Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka, za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon ƙoda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-sake domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala.
A daɗe ana yi sai gaskiya, YAM Ventures kenan, wanda suka daɗe, suka ƙware kuma suka samu lambar yabo
wajen samun muku da ingantattun motoci na gani na faɗa kuma na zamani masu ƙarko da nagarta.
Kamar su Hoho Truck, direba huta, kana tuƙi kana gyangyaɗi, ga kuma Sumar Sandi sarauniyar mota. A daɗe ana yi sai gaskiya, da dai sauran nau'ikan motoci na ji da gani.
Kamar irin su DAF 95, dab da ke dab da ƙasa, wata tanka, fuel tanka, LPG tank, LLP tank, CNG tank.
Da sauran nau'ikan motoci na gani na faɗa. YAM Worldwide Ventures ba a nan suka tsaya ba, suna da crane-crane na ɗaukar kaya. Duk nauyin kayanka idan ka zo Yusuf Abba Motors an gama.
Za a ɗaukar maka ko a sauke maka cikin yanayi mai kyau kana jin daɗi.
YAM Ventures wato Yusuf Abba Motors muna nan a bypass daura da Na'ibawa Flyover. Don neman ƙarin bayani sai a kira 08069081690 ko 08036420667 ko 08036599863. YAM Ventures sun yi fice wajen kawo muku ingantattun motoci daidai da bukatunku. Me ya rage ku dai kawai ku garzayo Yusuf Abba Motors, inda manyan motoci ne an gama.
Kishiyata. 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 Kishiyata.
Kishiyata. Kishiyata. Kishiyata.
Amarya, amarya.
Ango, ango, sannu da dawowa.
Amarya ya ƙoƙari. Ah, masha Allah. Amarya sannan amarya, amarya, amarya. A'a. Ba ka abincin ba kenan.
To.
Ina abincin sayan bakin? Yawwa, aha.
Inna lillahi
Yawwa.
wa innahu Yusufa.
Gai, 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 gai.
Wa innahu Yusufa wa innahu Yusufa.
Ai kaza ne.
Wa innahu Yusufa zailani wa zailani.
Innahu Sulaimana yake cewa jahila.
Eh haka. Ƙwarai kuwa.
Ga shi to kaza ne sako ki.
Kame?
Kaza.
Wallahi alhamdulillah na ƙoshi.
Wai me sake ma haka ne?
Malam, saboda Allah da Annabi fa. Abinci ne fa daga kawai ya faɗo daga sama. Ka min adalci ka canci abincin nan, ni wallahi tsoro nake ji, wallahi Allah tsoro nake ji.
Tsoro? Lalle kina da aiki. Za ki rayuwa da ni a gida ɗaya sannan kuma ki magana tsoro? Ai tun wuri gwamma ki manta da wata kalma wai ita tsoro. Daga lokacin da kika sa a ranki cewa za ki rayuwa aure da ni.
A gidan nan. Kin ga tun da kika zama matata, ya kamata ki cire maganar tsoro daga ranki.
Gaskiya ne, amma ni gaskiya ba zan iya cin wannan kaza ba, na ganta ta duro daga ina.
Saboda me?
To ni tukunna ma malam, wannan kazar daga ina?
Dama jama'a ta ce suka kawo wannan abincin. Kuma dama duk lokacin da na yi aure su suke kawo, su suke dafa abincin sayan baki.
To, ai malam, ni in saboda Allah malam, abincin da aljanu suka dafa ni shi zan ci?
Ke, karki min maganar banza. Yau kika fara hulɗa da aljanu? So nawa muna baki kina binnewa? So nawa muna baki kina ci? So nawa muke bayarwa muke baki kike zuwa kina bayarwa? Sai yanzu zaki zo ki gaya min magana wai abincin aljanu muke, ba za ki ci abincin aljanu ba. Yau kika fa shekara nawa kina hulɗa da aljanu? Malama, ki sako ki zo ki ci abincin nan. Sai ki raina min hankali, duk abin da kike karɓa a wurin namu ba daga wurin su ba, kuma kin san a wurin nasu muke karɓa, a wurin aljanu? Ai wannan abincin ba irin nasu ba ne, irin namu ne. Sako na ce ki ci. Sako na ce! Ki hankali, karki taɓa, ko uku a can.
A ina?
A nan.
Ube?
Uku, ki hankali. Eh, ki hankali, akwai uku.
A ina ukun suke?
Abokaina ne dama, duk lokacin da zan siyan baki suka zo su ɗan taya ni. Ba daɗewa za su yi ba. Ha! Me haka wai?
Na zauna ba hau.
Ha! Me haka?
Suka na taka su sai suka.
Ai har na sanarwa da uncle ɗina na garin nan zaka zo ka gaishe shi.
Har kin faɗa mishi? Ki ce kwanan nan zan fara sa manyan kaya kenan.
To ai kai babban mutum ne, dole ka dinga shiga manyan mutane.
Haka ne, ba damuwa. Yanzu yaushe zan zo sai mu je mu gaishe shi tare?
Sai na gama exam tukunna. In ya so zan zo hutu sai in sanar da kai sai ka zo mu je.
Aliya, ni fa yanzu abin da nake so, ni zan so a ce a saka ranar bikin mu kafin ma ki tafi wallahi.
Ai shi zai ba da ni.
Shi kawun naki ba zai iya ba da ke aure ba ne? Yauwa, to kin ga haka yayi. Kin ga kafin ki tafi hutu sai a yi biki kawai a gama a yi komai da komai ko?
To shi kenan, kana ji baby? Zan kira ka anjima. Yanzu zan ɗan shiga banɗaki ne.
Babu damuwa, take your time, kin ji? I love you so much.
Bye bye.
Bilki? Me kike yi a zaune yanzu? Ƙarfe 2n dare ke ba sallah ba, ba komai ba.
Nafila na idan sun ce bari in ɗan yi wuridi sai in koma in kwanta.
To ai ko ya kamata ki koma, 2 fa na dare yanzu. Ni ma jira nake 4 ta yi in tashi.
Insha Allah yanzu zan kwanta.
Amarsu ana can.
Har yanzu bata fito ba.
Ai tana cikin ɗaki, amma kuma shi ugogon tun da asuba ya tashi ya fita. Ina can ina taimaka mutane da isa bai. Amarsu har an fito?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalamu.
Alaikum salam.
Sannu amarsu.
Sannu.
Na kwanan ku.
Ina gajiya.
An tashi lafiya.
Madalla.
Sannu.
Amarya ba kya laifi.
Wani kwanan amarci? Ni da dai kwanan tashin hankali da firgici. Ai na ga tashin hankali jiya.
Ai da mana. Ai na san dole tabbas zaki faɗi haka. Kai?
Wai kuma haka aka yi muku? Wannan masifa da bala'i?
Ai ni a ranar da na zo. Ya wallahi wanka ma yi mini suka yi. Ban iya ba, balantana in tashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi, wanka ba za ce wanka.
In Allah ya yarda kuwa.
Ni su suka bani abinci ma a baki.
Abinci? La ilaha illallah Muhammadu.
Abinci a baki? Ai! Mun shiga uku mun lalace.
Dan Allah ki ba mu labari da yaya aka yi amarya.
Ni na ga abin mamaki da tashin hankali da masifa da bala'i wanda ban taɓa ganin irinsa a rayuwata ba. Ni ne mamaki ma yadda aka yi bacci ya ɗauke ni.
Ai su da su saka ki ki baccin ma baki san lokacin da za ki yi bacci ba.
Gaya mana dan Allah me aka samu aka dan rage a cikin ɗakin?
Haba, an ce miki ba abin me aka rage abin da tashin hankali da bala'i. Haba, mai ya kwaɗayayya.
Ke! Tashi maza maza ki je ki ɗauko mana abin da aka rage. Ma dan samu. Maza na ce miki ki tashi ki sauri. A'a.
Ɗauko mana mu gani ka fito da shi.
Fito mana da shi mu ci. A'a.
Ce ba komai a cikin ɗaki.
Bille.
Ikon Allah. Wato Rabila, niyya kika yi fa ki kashe yarinyar nan. Allah ne bai baki iko ba, ta Allah ba taki ba. Bari ki ji, aure kuwa da wannan da wannan ba abin da zai hana shi. In Allah ya yarda sai an yi shi. Idan kika ga ba za ki iya zama ba, sai ki nema a sauwaƙe miki shi kenan.
Umma, abin bai kai haka ba. Bai kai haka ba Umma.
Ni a wurina ya kai haka, domin baka ɗauki Kubura a bakin komai ba, don da ka ɗauke ta a bakin wani abu ba za ka ce abin bai kai haka ba.
Umma, ki yi haƙuri, idan rabon zamana ya ƙare a gidan nan dole zan tafi. Amma dai ba zan iya zama da Kubura a matsayin kishiya ba, saboda ban ga hankalin da zan zauna da shi ba.
Umma, kina jin ta ko? Wallahi ba ta so na, na gaya miki daman ta tsane ni.
Kinga, ni ina son ki, kin ji? Kar ki damu. Kin ga Kubura, rabu da ita. Idan ba a san asalin Babbela ba, sai ta yi mana ƙarya ta ce daga Misira take. Mun san komai.
Umma, me kenan?
Habibti, idan kina ƙaunar Allah, ki shiru. Ki daina magana. Umma tana magana. Ki shiru.
Idan neman sani take yi, ai sai a gaya mata waye bai san abin da mahaifiyanki ta yi ba. Waye bai san mugun halin da ta yi ba, ai gashi na tana girbewa. Ba abin da bata yi ba, ita ne gidan malamai, ita ne wannan tsafin, ita ne wannan tsafin. Allah ya sa ya kife mata, ba su da hakkinta, ya kife mata akai. Ai gashi nan tana girba abin da ta shuka.
Umar, da Allah ka sake ni, ba zan iya jure wannan maganganun.
Ba zan sake ki ba Habibti. Ki haƙuri. Za mu ci wannan jarabawa insha Allah. Ki haƙuri.
Amma kana jin tana zagin mahaifiyata, ta ya za in iya jure wannan maganganun?
Na zaga. Sai ki ɗau mataki, ki ɗauko abin duka sai ki dake ni, ni ma in ga jini ya fita a kaina kamar yadda kika ma 'yata.
Na gaya miki wallahi ba ta so na, ta tsane ni.
Sami sami kamar wata mutumiyar arziki. Kai! Abu Humaira.
Dama Umma zan je rarrashe ta ne, akwai hakkinta a kaina Umma.
Daman wa'azin da kake ba mutane, malam, kai baka amfani da shi, ashe ba su kawai kake yi? Eh, lallai. Eh, ba mamaki za ka je ka bata haƙuri, ni mahaifiyarka baka lallashe ni ba, za ka je ka lallashe mace ko?
Astaghfirullah, astaghfirullah Umma, Umma, Umma. Ki mun afuwa Umma. Na ruɗe ne Umma, ki haƙuri.
Mace ta ruɗa ka. Ni mahaifiyanka baka ruɗe a kaina ba sai akan mace ko? Eh, to abin da uwarta take ta yi maka, wanda ta yi ma mahaifinta ta yi maka.
Abin da nake so da kai, maganar sadaki. Daga yau zuwa gobe ka nemo sadaki ka kawo a ɗaura maku aure, ba na so ya kai sati, sannan ka kawo lefe.
Sadaki kuma umma? Sadaki fa kika ce?
Eh, sadaki. Na Kubura ba? Ka kawo sannan a ɗaura muku aure, ka gyara ɗakin nan ka saka ta a ciki. Kuma ina so auren nan kar ya wuce nan da sati. Na gaya maka Malam Abu Umaira, ka ji ni da kyau, kar ya wuce sati.
Mai na san ki.
Allah sarki yata, ni ma ina son ki. Na haƙuri abinki, kin ji? Ni na lallashe ki. Shi ya je ya lallashe mace, ni na lallashe ki. Ya haƙuri, ya haƙuri.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz at-Tibb sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin-Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Ah, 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 welcome my brother. How is school?
Fine. Amma na yi mamaki, ya aka yi yanzu kina jin turanci haka, ke da na san makarantar nan ba san zuwa kike ba.
Kar ka damu, zamani ya canza, komai ya sauya. Da wayan hannu za ka iya komai.
Allah, kamar yaya ban gane ba.
AI Innovation Online School shine.
AI Innovation Online School. To iya turanci kaɗai suke koyarwa?
A'a, suna koyar da Turanci, France da kuma Arabic.
Kuma ta online?
Ƙwarai kuwa, ta online idan ka shiga rajista kawai za ka yi, sai kuma kuɗin wata da za ka dinga biya a kowane wata 4,000.
To yanzu ina so in same su, ta ina zan same su?
Kar ka damu, ta lambar wayar su kawai za ka same su. Kuma suna da littattafai nasu da za su kai maka a ko'ina akan farashi mai sauƙi ₦1,500.
1,500?
Ƙwarai kuwa.
Lallai AI Innovation Online. Wannan tsarin daidai yake da aljihun kowa. Barka da zuwa AI Innovation Online School.
Allah ya ga miki na ji duk wannan bala'i da firgici. Wallahi duk wannan bala'i da firgici sai na ji ina son sa. Wallahi.
Ai kuwa ba za ki taɓa barin gidan nan ba. Wallahi in dai ba shine isa keke ba.
Saki kuma. Wallahi tallahi malam ya sake ni babu inda za ni. Ina zaune a cikin gidan nan ba inda za ni. He.
Ƙwarai da gaske duk lokacin da wata mai tsatsayi ta kuskuren shigowa cikin gidan nan.
Wai, yanzu ni sai in rabu da malam? Gaskiya ba zan iya ba, ina ganin kwata-kwata ba zan iya ba wallahi. Ina.
Shi zai raba ku ai. Wai dan Allah taimakon me kika zo nema gurinsa?
Wallahi talla in gaya miki, wata kishiya ta ce taimar rashin mutunci na ƙare dangi, shine fa na zo ɗaukan fansa. Shi kenan kuma rabo. Sai ya ce yana so na zai aure ni.
Ni ma kishiya na zo in jefa a duniya, daga zuwa da na koma na ji ba inda nake son zama sai gidansa. Shi kenan na kashe aure na, na zo na tare a nan.
Allah sarki Habibu na.
Habibu? Waye kuma Habibu?
Tsohon mijina ne.
Tsohon mijinki?
Ni fa daga zuwa neman taimako na mallaka. Shikenan kuma sai Allah yi masa ma rasuwa Habibu. Shikenan sai na tsinci kaina a gidan malam.
Habibu ya mutu? Ya mutu? Ko dai kashe shi malam yayi?
Ba za ki ji a bakina ba wallahi.
Ni ma ban ce ba.
To shikenan, ni ma ban ce ba. Ko dai suna ɗan sauraron mu ne.
Ni kaina na san na yi kyau. Na ɗan yi kyau ba laifi. Allah sa tarko na ya kama ɓera. Wallahi ina son ka Jamilu, kuma wallahi nawa ne kai kai ni kaɗai. Kowa ma ya rasa. Allah ka ga zuciyata. Kamar na ji motsin shi ko?
To ai yanzu ma haka ina hanya ne za ni wajen. Ka faɗa mishi sai na zo kawai. To, ta ikon Allah. Ahmad, ya kamar dai da magana a bakin nan naka ne.
Abba, akwai babban makuwa.
To faɗi mana, faɗi ina jin ka.
Abba, dama akwai wacce muka haɗu da ita ne kwanakin nan. So kuma cikin ikon Allah mun sama fahimtar juna tsakaninmu. So in ba damuwa shine dan Allah nake son ka shiga daga cikin magana.
Ka dai gama tsilla-tsillarka yanzu ka samu daidai da kai.
Abba, ai a da ɗin ma soyayya ce ba ta gabana, ba ta dame ni ba. Yanzu ba ina so in dai ka shiga aka dace aka yi magana kawai kar a jira komai a yi auren kawai.
To wace ce wannan?
Eh Abba, iyayenta 'yan Bauchi ne, amma ita tana nan a garin nan tana karatu, tana final year, tana zama a gidan wani kawunta.
To ka yi ƙoƙari ka san kawun kuma ka san iyayen. In ya so in an gama daidaitawa sai mu shigo domin a yi abu. Ko?
Eh. To ba damuwa baba, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Yauwa, sakwara zaki muna da miyar taushe da wannan tunda akwai ya sunan shi wannan.
Ai dole ka manta me kake faɗa saboda ka shaƙi mummunan warin turarenta sannan ka ƙura mata ido kun haɗa ido. Ai dole ka manta.
Barka da fitowa Abban Ramla.
Yawa, barka dai. Lantana.
Na man kai daɗe.
Dan girman Allah dan Annabi ki tattara ki tafi gida. Dan Allah.
Zan tafi. Amma Abban Ramla, zaman fa shari'a muke ba na haram ba.
Zaman shari'a kamar yaya Lantana bayan na sike ki?
Zan tafi mana Abban Ramla, amma ka bari mu yi wa ayar Allah biyayya mana. Faɗa ce fa ta Allah. Idan na gama idda insha Allah zan tafi.
Jamilu, dan Allah ka ƙara shi mata sakin nan kowa ya huta ta bar gidan nan.
Lantana. Naji idan ma haka ne mun yi ma ayar Allah biyayya. Amma abin da nake so ke dan Allah wannan iddatin da kin nace sai kin yi ta a cikin gidan nan. Da Allah ki daina zuwa irin falo da su farfajiyar gida ki ce za ki zauna, ki ringa yin ta a cikin, ki zauna a cikin ɗaki har ki gama abin da kike yi.
Insha Allahu Abban Ramla da Usmana. Amma dai bisa tsotsayi za mu dinga kiliya ko? Allah ya kiyaye, Allah ya tsare. Abban Ramla.
Kar ki manta. Sai an jima.
Kaina yana ɗan ciwo, kaɗan tawo min da maganin ciwon kai.
Uwar ciwon kai zaki ba ciwon kai.
Ina zazzaɓi. Yaya? Ina zazzaɓi nan. Allah ya kiyaye Abban Ramla.
Al-Yusra Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na.
To.
Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu tabbas maganin Al-Yusra yayi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Momi ce. Assalamu alaikum Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China. Kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah.
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Al-Rahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa A waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahus Kitchen?
Alrahus Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahus Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Habibti, dan Allah ki haƙuri ki zauna, kar ki tafi.
Ba za fa a dake ni ba a hana ni in yi kuka, wallahi dole a gidan mu zan kwana yau.
Habibti, ki haƙuri mana dan Allah. Ki dakata, kar ki je ko ina.
Abu Umaira, biyayya ga iyaye wajibi ne. Dole ba za ka tsallake maganar mahaifiyarka ba. Aurenka da Kubura dole ne. Ni kuma ba zan iya zama da ita ba. Wallahi a gidan mu zan kwana.
Kar ki tafi Habibti, dan Allah.
Ba dai aure za a yi ba.
Wallahi ba haka ba ne Habibti. Wato gaba ɗaya ni na ma ruɗe, ban san halin da nake ciki ba. Dan Allah Habibti ki tsaya.
Allah ya baku zaman lafiya. Me na yi wa Umma? Haba dan Allah. Haba, me na yi wa Umma?
Ba haka ba ne Habibti. Wallahi Umma tana son ki. Amma kuma kin san Umma tana matuƙar son danginta. Sai kuma wannan abin ya zo ya gifta. Dan Allah Habibti ki haƙuri.
Shikenan. Allah ya bata haƙuri.
Dan Allah ki haƙuri. Bari in maida kayan ciki.
Ka bar mun kayana. Ka bar mun abu.
Yanzu Habibti ni nake ce miki ki abu ke cewa in bar miki. Tafiya za ki ki bar ni? Ni yaya zan yi?
Ka yi haƙuri Abu Umaira. Dole yau a gidan mu zan kwana.
Wato Alhaji, akwai maganar da bana so ka cika faɗa a gaban yaran nan ne, saboda yara ne ƙanana sai su kawo yawa a cikin al'amarin.
Haka ne. Na fara maka maganar ɗan gwaggo, kuma an ce a unguwar nan yake. Sannan da na fara maganar sai na ga kamar ba ka so a yi ta a cikinsu. Me yasa?
Wai, babban magana.
Me yasa hakan zai zama babbar magana?
A taƙaice dai Alhaji, duk wanda ya kawo ƙararsa baya ƙara dawa. Mu kanmu ba jituwa muke da shi ba.
Haba ofisa, kuna hukuma, ga ku da kayan aiki, ga bindiga, ga bullet ɗinta, ga sauran makamai, amma wanda ba shi da wannan ku ce kuna shakkarsa.
Haba Alhaji, ai bindiga ba lallai ne ta kama shi ba. Alhaji, DPO har uku aka kawo wannan division ɗin, kuma duk sun mutu. Ana tunanin duk shi ya kashe su.
Abba, ina tunanin wannan kes ɗin ya fi ƙarfin su DPO. Ya kamata ka ɗau mataki.
To Allah ya kyauta.
Amin Alhaji, gaskiya sai dai a taya ta da addu'a kurum.
Daga fara aiki na a division ɗin nan, na ji an ce matan da ya aura ba za ma su irgu ba. Gaba ɗaya bai fi shekaru 2 ba da wannan abin da ake.
Ahmed, kamar fa wannan abin da muka zo yi ba mai yiwuwa ba ne a nan.
Gaskiya.
Mu je kawai mu nemi wata hanyar da za a yi wannan.
Gaskiya sai dai ka yi haƙuri, Alhaji. Duk wanda suke zuwa wajen ɗan gwaggo, su ma tasu ce take kai su. Ko su je don na mallakan miji ko kuma wani abin nasu dai na mata haka. Shi kuma duk wata mutuniyar kirki ba za ka ganta a wajensa ba, sai dai kawai mutanen banza irinsa.
Ba damuwa, na fahimce ka, officer. Thank you for your time. Na gode ƙwarai.
Ranka ya daɗe, na ga dai kaman baka gane ni ba, ni ne da godiya. Ina ɗaya daga cikin wanda suka kare maka ƙuri'arka lokacin zaɓe.
Allah sarki, wannan ai tsohon zance ne. Ai siyasan ma gaba ɗaya an bar ta yanzu. Sai an jima. Eh, mu je, mu je.
Sassauci Islamic Medicine kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'an nan yana haifar da saurin inzali, sa'an nan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'an nan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. A cibiyar Sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya bi iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'an nan yakan hana 'ya mace aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'an nan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi, ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'an nan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'an nan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'an nan cibiyar Sassauci duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasan Bene sai saman Bene. A kiyaye, mun gode sosai.
Cisco.
Allah ya taimaki mai gida.
Yau wajen sati 2 kenan da ba da aikin nan. Babu wani abu da zai faru. Ba faran matan nan na ce ku ɗauka ba. Harshen ta kawai nake da buƙata. Harshen da yi rashin kunya.
Wallahi mai gida, tun lokacin da aka yi maganan nan, har yanzu matan nan ba ta fita daga cikin gida. Kullum tana gida.
To idan ku ba za ku iya ba, ni sai in cire rigar mutuncin da Allah ya bani in tafi in je in yi aiki na da kaina. Wallahi lokacin da nake ɗan jagaliya ba a taɓa bani aiki. Wallahi an yi 24 hours ban isar da aikin da nake da buƙata ba. Me haka?
Mai gida, ka yi haƙuri. Komai a hankali ake binsa. Gudun kan mu shiga wannan gida mu aikata abin da ba shi kake buƙata ba. Shi yasa. To amma yanzu tun da ka umarce mu da haka, duk yanda za a yi sai mun aiwatar da abin da ka ce.
To ku fita cikin gidan mana. Kawai uzuri na ɗaya kawai, kar ku shiga gidan lokacin da mai gidan yake nan. Kar ku yi masa komai shi, kar ku taɓa shi. Amma duk mutumin da ya kawo muku matsala, kawai da shi.
Mai gida, Mun sa wani ma ko ajiya mun sa wani ya yi ɓadda bani domin a ga fitatta, amma matan nan kwata-kwata ba ta fita. Don haka daga nan zuwa kwana 2 in dai ba ta fita ba, to za mu shiga gidan, kuma duk wanda ya yunƙurin hana mu aiwatar da abin da ka samu, shi ma zai gane ba ya yi.
Na gode Sisko.
Godiya nake mai gida.
Za ka iya tafiya.
Allah ya ƙara lafiya.
Na gode.
Mun gode sa.
Jagoba. Ka fita ta baya.
Ta.
Haba dan Allah. Ya ina gaya maka matsala ta kana mun dariya. Eh? Matsala fa na gaya maka halin da nake ciki. Me kun ka taya ni ka bani shawarar da ya kamata ka bani shawara sai ka ringa mun dariya? Ba haka ai.
To ai kai ne wallahi kana da saurin zuciya, abu ba kaɗan kai zuciya. Kaga fa haka fa na mera fa abin da ya faru fa. Gashi kuma yanzu ita Husna ma na san wallahi da wuya har abada ta riga ta abin nan. Haka kuma gashi yanzu haka na Lantana.
Lantana fa kes ɗinta ya bambanta da na kowa. Kuma na faɗa maka abin da Lantana take. Dan abin da take aikatawa ko kai ne ka riski mace da irin wannan za ka iya rubuwa da ita.
Amma ta rantse maka ita fa ba boka ba ce.
To idan ba bokan ya bace ba, yadda damfara ce ita?
To amma ai ta ce maka ta tuba.
Idan ta ce min ta tuba, me ya haɗa ta da ganin daloli a cikin ɗakin ta da na gani? Ya aka na ga dala a ɗakin ta, me ya haɗa ta da kuɗi?
Eh mana, gashi kuma amma a haka ai baka son rabuwa da ita.
Wallahi gashi kwalliyar da ta yau ta tashi hankali na. Yawwa, wai da Allah dama ina so in tambaye ka. Da gaske ne idan mutum ya saki mata ya halatta ta zauna a cikin gidansa ta idda? Ko ba gaskiya ba ne?
Aya ne sosai. Faɗin manzon Allah ne, hakan ma ya fi daidai.
Kuma da gaske hakan ne ba wani wannan?
Lallai haka ne, da gaske ne, sabida wani sakin idan aka yi, musulunci ya fi yadda da mace ta zauna a cikin ɗakinta, ta gama iddanta, abinda musulunci ya yadda kenan. Lallai aya ne, sahihin aya.
Anya zan ci gaba da zama da Lantana kuwa?
Kar dai ka cika ta, kai dai ka bi a hankali kawai.
Ai wallahi wankan da ta yi ne yau abin ba kyau. Ta yi kyau sosai yau.
Ka gano suna da Lantana.
Oh. So kana za ka ci gaba da yi min kenan ko?
A'a, da gaske ne ai.
To shikenan yayi.
Nabila wai lafiya kuwa?
Umma Mera na shiga uku na rasa Abu Maira.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutuwa yayi?
Assalamu alaikum.
Alaikum.
Kishiyata.
Ka ce kana da matsala a gida baka je Shifa'un ba, me kake? Ka fito yanzu ni ma can na nufa. Malam, abubuwan da suke tafa da ni da yawa, amma wannan karan na zo ne a karan kaina. So da yawa ina ba wa mutane bayani akan maganar wannan cibiya ta Shifa'un, kuma suna zuwa su gaya min cewa sun gamsu da irin abin da aka ba su, kuma su zo su yi min godiya, wani ma har kyauta yake mun. A ce yau ‘yata ta cikina, tun da aka yi mata aure tsawon shekaru babu rabo, sai na ce kai bari in garzayo tun da ga masu ilimin abin su gani, kila inda wata matsala sai a kau da ita.
Sunana Abdullahi, shugaban cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center, cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna musamman wacce ta shafi ma'aurata ko kuma magidanta. Shi yasa cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku maganin istimina'i, wato over masturbation. Istimina'i tana kankantar da gaba, tana tattara gaba, tana kawo sauri na inzali. Istimina'i tana sinkar da kwayan halitta tare da hana haihuwa. Ina masu fama da matsala ta sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sanyi tana da illa sosai ga lafiyarmu. Kaɗan daga ciki, tana cire sha'awa kwata-kwata, tana tsinkar da kwayan halitta tare da hana haihuwa. Ina masu tunanin babu maganin ƙanjamau wato HIV. To ku sani, Ita cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta tanadi ingantaccen maganinta wacce ta ba ɗaruruwan mutane kuma suka warke a kasa da wata 2 garanti. Idan na ji mutane suna cewa babu maganin ciwon hepatitis, sai na gode wa Allah. Ita cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta sha ba mutane da dama kuma suna warkewa. Kai, ita hepatitis tana da illa a jiki sosai domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma liver crisis. Mu sani wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver, har ma yake sa shi fitsarin selo, yana kashe masa jiki, yana sa sa zawo da kuma rama ga baki ɗaya. Ita kuma liver crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu ga baki ɗayan mu. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu.
Ni da kai da kowa mu garzayo Shifa'un, duk wanda yake da matsala irin tawa.
A Algeria muna da sabon ofis, a Niger kuwa kusan state na Niger gabaki ɗaya muna da ofisoshinmu. A Najeriya kuwa muna nan a Kano, Maiduguri, Taraba, Jalingo, Adamawa, Mubi. A Libya muna nan a Misrata da kuma Tripoli. A Ivory Coast muna nan cikin garin Abidjan, Cameroon, Chad har ma da Saudi Arabia dukkanin muna da ofisoshinmu. Kuma muna tura maganinmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Momi ce. Assalamu alaikum momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah.
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12 Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.